Yanzu magana kake so in faɗi ma abun da ya ja man na shiga daji?
Wannan haka yake, Malam Bello.
Abun da ya ja man na shiga daji, asalin ni da wajen Sheme nake zama. To ina zama wajen Sheme, rana irin ranar Alhamis, irin ranar Alhamis na hito daga Funtuwa, lokacin dama shago garan, shago nake yi, ina sai da kayan sanyi haka dai, ina dai samu yadda zan yi dai, ina ɗan juyawa. Ka san da ai an yi sasanci da Buharin Daji na farko. To lokacin ina yin dai ɗan sasan, ai ina yin dai ɗan kayan sana'a ta haka dai, lemun sanyi, biredi ina saida. Kawai wata Alhamis, ranar Alhamis, kawai ina isowa gida, na dawo daga shago, sai an ka ce sai irin ƙauyukanmu na wajen Sheme, sai wasu Hausawa sun ka ce wai ni ina na samu kuɗin da nake yin jali da su, ina yo sayayya har shago ma na buɗe cikin gari. Sai sun ka ce to za su samu lokaci a kwanta man saman hanya. Lokacin da har in kai ƙarfe 10 ina cikin gari, ban dawo ba, 11 ban dawo ba. In zan dawo sai na ji labari an ka ce ai sun ka ce za su kwanta man ga hanya. To ni abun da ban ɗauke shi wani abu ba. Ina dai zuwa na, ina zuwa na. Laraba, daren Laraba, ina dawowa, ina tahowa saman mashin, sai na iske mutum biyu saman hanya. Sai na ce ku lahiya? Sai sun ka nuna man, da sun ka gane ni, mutum biyu ɗin da sun ka fito inda nake saman hanya. Sai sun ka ce waye ne? Sai na ce ni ne. Ku daga ina? Sai sun ka ce man ai nan farauta suke yi. Na ce to lahiya. Ina wucewa, ina wucewa. Ba su ce man ba, ba su tanka man ba, ina dai wucewa, ina isowa gida. Wajen ana kiran sallah asuba. Kawai sai dai na ji mutane cikin gida. Ina kwance cikin ɗakina. Ba su san inda nike kwana ba. Sai an ka ce wane ka buni, ga wasu nan, an banga ga su. Ina hitowa cikin gidan nan. Sun ka bi ni, mun ka yo arewa nan gabar da Sheme, saman tsaunukan nan. Nan na samu na tsallaka, na tsallake wannan titi wanda ya yi Katsina, na cikin Sheme wanda ya yi Katsina. Ina isowa na wurin sai sun ka ce ai Allah bai ba su sa'a ba, amma komi daɗin daɗewa, tunda ga tsofina nan, sai sun kame wani sun kashe, ko da ni na tsere. Kawai daga lokacin nan da dai Allah ya fito da ni, to daga nan ni ban ƙara komawa yankin nan, in koma masu dai da sauƙi salin alin. To ka ji musabbabin shiga daji.
To Bello, amma na san a yanzu misali yana iya kana regretting abin da kai na shiga dajin ne ko? Duk da dai kai a yadda misali ya kai ka ga shiga abin. Ina ganin kaman kai kana ganin shine final solution ma damuwarka, ba za ka iya haƙuri na wancan lokacin ba ke ya kai da wannan.
Yawwa. In na ce haƙuri zan yi, in na koma matsala za a samu.
Wannan haka yake.
Wallahi ni ke gaya ma wannan. Kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne?
ni na gaya ma Na koma. Kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne?
Na koma. Kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne?
Don Allah wanda baya magana ya muting. Don Allah wanda baya magana ya muting.
Kai muting Iza, kai muting.
Wanda baya magana ya muting da Allah.
Wanda baya magana ya muting. Dan Muhammadu.
Yayi wannan it's Sadiq ɗin nan ne.
To shi ne kawai ni ka ji masabbabi shiga na daji, kaga ko.